A yanayin tafiye da na je wani gari haka, akwai wasu da suka tara mata suka ce ana son a koya ma mata irin su kayan gyaran jiki da sauransu yadda za su dogara da kansu.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa. Shirin da kan zo muku shafin yanar gizo na Facebook da kuma YouTube a tashar Barai Communication. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Shin ko ta ya kamata mata su nemi sana'o'i domin dogaro ga kansu? Lubabata Abdul, Maman Fahad, ɗaya daga cikin mata masu sana'o'i daban-daban da suka shafi kayayyakin gyaran jiki na turaruka, sutura da kuma humra tare da kayan mata. Ta ƙara bayyana yadda ya kamata mata su jajirce domin ganin an gudu tare an tsira tare.
To, ni hajojin da nake saidawa ya ƙunshi su turaruka, gyaran jiki hakan ga da su kwalacca, turaren wuta, turaren kaya na kabbasa. Kuma ɓangaren kayan matanmu hakan ga muna saida su kayan tsimi dai da duk kayan da suka shahi gyaran aure na mata. To gaskiya sana'a ta kayan gyaran jiki kace ko ta kayan mata, gaskiya sana'a ce wadda ni zan ce in short gaskiya ni ba wai haka kawai na shige ta ba, in short sef ni gadon ta na yi. Ko da na tashi gida na tashi na ga ana yin ta, mahaifiyar mama na har ta kai tafiye-tafiye za ta yi ma duk tana tahiya da ni. To tun lokacin ni na riga na san komai game da harkar kayan mata, kuma gaskiya sana'a ce mai albarka gaskiya. Eh, gaskiya tun da alhamdulillahi har wasu ni na yi amfani da ita kuma wasu sun amfana da ita, kuma har gobe mutane da yawa sun amfana da sana'ar kayan mata ta ɓangare na gaskiya. To alhamdulillahi. Gaskiya akwai sosai ma waɗanda masu in sun ji ni sun sani, sun san kayana, sun san cewa gaskiya akwai inganci sosai, akwai bambanci sosai fiye da sauran wasu. Gaskiya akwai su, kusan in ce 80% ma zan ce ko 90%, duk wanda ya siya abuna to da yardar Ubangiji sai na samu mutum aƙalla fiye da 10 a ta ƙarƙashin shi, saboda ya yi amfani da kayana ya ji yadda suke, kuma shi ka yi min talla ma ga mutane yana faɗin yadda abubuwan suka amfane shi. To ɓangaren kayan mata ina siyar da haɗa su gumba, su tsimi hakan ga, sannan da su takadarin tabaji haka da su garuka na ni'ima da wasu sauran abubuwa dai sirri ne namu na mata. Gaskiya sosai ma, don duk wanda ya san maganin sanyi ta ɓangare na, ni nawa ba wai zan cika maka jarka ko wani bokitin ce ki je ki ta sha ba, a'a. Ɗaya da measurement ɗin ɓawon gyaɗa ne zan baki, in mace ce za ki je ki yi amfani da shi ta hanyar tafasa ruwan Lipton ki sha shi. Da yardar Ubangiji za ki fitsari sanyi ki gan shi da idonki kuma ki ji daɗi ki samu lafiya. Haka kuma namiji, maza ma muna bashi su kuma za su sashi shi ma measurement ɗaya da ɓawon gyaɗa ne za a bashi. In na bashi zan ce ya je ya samu minerals hakan ga mara sanyi rabi ya zuba, in ya sha shi, shi da kanshi ya san cewa ya dace da magani. To gaskiya shawarar da zan ba su gaskiya, duk wanda adda matsalar wannan matsalar sanyi ɗin, ko mace ko namiji, to ya neme ni Maman Fahad, da izinin Ubangiji zai samu waraka. To gaskiya aƙalla na yi shekara, aƙalla fiye da shekara 10 ina yi yanzu a gashin kaina dai, bayan na bar gida muna yi, aƙalla yanzu gashin kaina na yi shekara 10. Gaskiya ƙalubale guda shine bashi. Shine babban ƙalubalen da naka fuskanta ko na fuskanta in short. To ita ɓangaren kayan jiki, su gyaran jiki da na ƙamshi, su ma gaskiya ba haka kawai na je na ga ana yi ba na ce in a'a, su ma gadon su na yi tun daga turaren gyaran jiki, saboda asali mahaifina shi asalin shi Babarbare ne, ɗan Maiduguri ne.
To ta nan niya ne duk nan na gaji abun, na tashi kuma na ga ana yin shi gaskiya, kuma shi ma sana'a ce mai albarka gaskiya. Gaskiya akwai bambanci sosai, musamman ma yanzu in aka dibi halin yanzu da komai yayi tsada gaskiya fiye da da. Dan da kaɗan kuɗi in ka yi za ka yi abu mai yawa kuma ka inganta abunka, ka samu sauƙin kuɗi, kai ma sai ka siyar da sauƙi. To yanzu kuma da yanayi ya canza, gaskiya tsada abubuwa ya sa kai za ka je ka siyo abu da tsada ka haɗa shi, in ka zo shi mai siye sai ya ga kaman kai ka cika mishi kuɗi, ya ga kaman kai baka raga mishi ba, saboda kuma duk tsada abu ne ya kawo haka. To ɓangaren gyaran jiki muna da na ɗaya akwai ainihin gari kan shi na wasu itatuwa ne da muka haɗa, wanda su paste kawai baki su za mu yi ki dinga kaɗa su da madara ko ta shanu ko ta gwangwani kina sha, yana gyara jikinki ya ta haske. Sannan na biyu kuma akwai dilki. To akwai dilka da kala-kala waɗanda za mu haɗa, ya danganta da sai mun ga yanayin skin naki, wani irin haɗi ya kamata mu miki don ki gyara, don a gyara miki fatarki. A sosai ma gaskiya, don ni har garuruwa ma alhamdulillahi ana ɗoka ta in tahi a ɗauke ni haya amare in je in yi musu dilka irin yadda suka so. Ya danganta, wasu ma in ta wata ɗaya suka yi booking, to duk kayan nan da zan yi amfani da shi kullum har kwana 30 ɗin nan zan haɗa in tafi da suwa. Sannan kuma in wanda za ka yi one week ne, sati kike so, to za a yi miki. Kuma akwai inda nan gida ina da ɗaki ga nan wanda in kina so in ki zo zan gaya miki, in ta sati kike so ga abin da za ki biya, ga time ɗin da za a baki. Ko a yanayin tafiye da na je wani gari haka, akwai wasu da suka tara mata suka ce ana son a koya ma mata irin su kayan gyaran jiki da sauransu yadda za su dogara da kansu. Gaskiya an ɗauke ni haya kuma alhamdulillahi na ci riba sosai, na koya musu kuma har gobe suna waya suna kira na, wasu suna isko ni. To amma yanzu saboda ayyuka sun yi min yawa gaskiya gaskiya insha Allah, don mahi yawa waɗanda ma yanzu na koyar, in ka ce mun kana so sai dai in haɗa ka da su, saboda ni gaskiya in zan koya maki abu to ba wai yau ɗaya da gobe zan ce zan maki shi, sai na miki shi ya practical, na tabbatar da kin iya shi, kin yi na ji ya gamsu yadda ki yi shi, sannan in sallame ki. Gaskiya ni hanyar nawa gaskiya daban yake in short da kowane, saboda ni na ɗaya in zan maka gyaran jiki akwai abubuwa da dama waɗanda wanga in ƙuraje gare ki a jiki, in ga fuska ne, sai na fara apply miki shi before kamin ma ki zo zan gaya maki ki yi wankan ki, ki gyara jikinki, dan ainihin yadda mu muka dilka ta Maiduguri ba wai yadda nan na ga wasu suna dilka ba sai an yi dilka ki te ki wanka ba, a'a, ainihin asalin dilka sai kin je zan gaya maki ki yi wanka, ki wanke jikinki. In kin wanke jikinki ba sai kin shafa mai ba sai ki zo. In ki zo akwai step na farko da zan haɗa in kwaɓa miki ainihin man dilka ne da zan shafa miki a jikinki. In na ga fuskar kina da ƙuraje, so akwai wani abu da zan jiƙa shi in shafa miki a fuska. Sannan in ɗauko kaman kujera ga ta nan, to akwai wani icce ga nan da muke turare dilka da shi, za a aza wannan kujerar, sai a aza kaskon, a zuba wannan turaren. Aka zuba turaren ana ce mishi habil. To shi habil shine a ainihin main dilka, saboda in an ka sa shi aka sa wuta ɗin aka aza habil ɗin, za a sa bargo a lulluɓe ki da zannuwa mai nauyi da duk hayaƙin nan turaren ƙanshin nan zai shiga jikinki. Sai na ga irin kina ɗan gumi haka ga goshinki, to da an buɗe ke da kanki kamin ma a fara applying ɗin dilka ɗin da aka haɗa, za ki ga skin naki yana shining, yana haske. To sannan in bi da wannan haɗin Na dilka kuma mu dilka mu gaskiya ba wai da ainihin yadda na ga wasu suna yi da noman ruwa a haɗa ta ba, a'a, mu ainihi akwai ruwa daban na kwaɓin dilka wanda su ma kansu ko su ɗai ki goga ma fuskar ki kin san cewa lalle fuskar ki ta kyau. To da su za mu kwaɓa, in aka shafa miki ya ɗauki kawan mintoci a kwarinta yadda iskan yaka buga jikinki ya bushe, to ana murza shi zaki ga har wani dattin dauɗa yana mulmulewa yana faɗuwa, jikinki zai zo ya yi sumul gaskiya. To don haka zan ce ita dilkan mu in mun yi ta ba a wanka, an riga don da an gyara jikinki ba ki magan wani dattin da zai sa ki teki wanka, kuma ko da gari ka wayewa za ki ga skin ɗinki yana haske yana shining gaskiya. To tamu daban take, ko in ce tawa daban take gaskiya. Ni gaskiya alhamdulillahi sana'o'in da wannan sana'ar turare da ta kayan mata sun ƙara min jari da na ƙaro wasu sana'o'i, tun da ina irin ɗauko kayayyaki haka, ɗan atamfuna, 'yan lesuna haka da takalma haka. Sannan akwai yanzu irin wasu ma sabbin risho ga sunan da aka yi na gawai, wa'anda gaskiya su ma da kayi amfani gawan ₦50 in kasa ya ishe ka, kuma ko cikin ɗaki ne za ka yi amfani da su. To duk gaskiya na samu sana'o'i da yawa na ƙara akan haka gaskiya. Ba alfahari ba, sun san cewa in dai ɓangaren bashi ne ina da haƙuri game da wannan. To ni kuma ban tambaya saboda kunya, su kuma sai na gani ina jin kunyan na baka lokaci ya in sai da ka zo ka bani abun nan in baka wani, sai kuma ka zo min da wani abu daban, ga matsala a dinga bani kuɗi ƙire-ƙire, shine ban jin daɗi gaskiya game da wannan. Amma da yawa akwai matan da ma wata ma ce ta kai yanzu da ni fahimci yadda abun yake, sai in ce miki to kin ga in kina so, dan in zan posta kaya akwai waɗanda nika sa lambobi na, waɗanda ban sa lambobi ba sai in tura maki, sai in ce to ki je ke ma ki posta a group ɗinki da duk inda ki san za ki tallata kayanki. Wanga kaza zan baki shi, ke ki san ko nawa za ki saida abun ki, ki sa ribarki. To in na baki, in kin je in ki samu kwastoma, to yanzu sai dai ki faɗi mai ya baki kuɗi ki kame in baki kayan ki, ki je ki cire ribarki shi kenan, saboda ƙalubalen rashin biya na yadda nake so. Irin wannan don gaskiya dama asali ni in cikin bariki nake sana'a ta, to ta zo ta yi ƙarfi. Ina nan Dambuwa a Sarara nan da an hito bariki duk ba nisa, da ka fito ka zo nan U-turn ɗin nan na bariki ga mai faci nan hannun dama, akwai wani mai kamiya hannun hagu, to da ka bi hanyar nan tsaye ƙarhen sabis na nan, ko tambaya kai kace gidan Mama mai turare mai dilka kayan gyaran jiki, duk da sunan da ka kira cikin kayana za a nuna maka, kuma akwai adres ɗina wanda za ka same ni a gida kenan. A waje kuma su ma tun da ina amfani da social media irin su WhatsApp hakan ga su Facebook haka, ina posta kayana a Facebook, ina sa lambobi na da na kira da na WhatsApp. To ta nan hanyar ne gaskiya har na samu communication da irin mutanen Saudiya, Nijar hakan ga da su Ghana sauransu da wasu sauran state state haka. Eh to gaskiya ban dai cika samun wani ƙalubale ba, saboda gaskiya in Lagos zan ba akwai direban da guda ya riga ya san ni, ya san abubuwan da nika siya. Wato gaskiya in dai Lagos ne da na kira shi na baya a sa mini ga lamba, to za a je a sa. In kuma irin su Kaduna, Kano, Zaria ne hakan ga su Fatakwal sauran garuruwa haka, kuma akwai tasha, kuma ina da wanda ɗan union ɗin da a tasha da na aika zan kira shi zan ce ga kaya ga tasha ga motar gari kaza za a samun. Kuma gaskiya alhamdulillahi saƙo na shiga, don ban taɓa Ba da saƙo ba aka ce ko ya fashe ko ya ɓace ko ya lalace. Gaskiya ban samu dai ƙalubale ba akan wannan, unless guda ne na Nijar, ko shi kwalin ne ya yi girma, suka ga kayan ya yi yawa, ta ce mini wallahi an farke mata 'yan dokar su na Nijar, an je shiga sun ce ba su yadda da karto ɗin nan ba sai an yage shi, suka yage aka zazzaga mata kaya a buto. Shine ɗaya na san ƙalubale guda da muka samu na hanyar tura kaya wajen Najeriya. Gaskiya a Nijar ɗin, gaskiya akwai Nijar ko akwai waɗanda gaskiya su ma harkar mu ta yi nisa sosai, don ina aika musu kaya sosai yanzu saboda su sun riƙe mini amana. Gaskiya ina aika musu kaya da yawa, don in na aika su ma ana kai su Lebe da Libya, su Algeria, duk dai ƙasashe, don in na kai babban dila ne suke a wurin. So in na kai za su rarraba, kowace ta ɗau nata, sai su kuma kai ƙasashen su can inda suka kai kaya. Kuma ina samun result mai kyau saboda suna turo min vocal, that is voice nasu, su ce gashi bari su turo min, kwastoma sun yi amfani da kayana, sun ji sun yi abun na ban dariya. Gaskiya ina jin daɗi, alhamdulillah. Eh to, ta Facebook dan da ka yi searching ɗin Lubabatu Abdul shine za ka same ni, kuma in ka shiga za ka ga sana'o'ina da duk kayan da nake so, kuma ko sari ko mai amfani da su, wato in ka kira ni akwai lambobi na wurin da na kira da na WhatsApp, duk za ka same su a shafina na Facebook. Eh, lambobin da nake aiki da su waɗanda in ka shiga ma su ne na MTN hakan ga akwai ita ne a ta WhatsApp ɗina 07038814664. Sannan kuma akwai wadda in kira ne za ka kira ni, ita kuma layin Glo ne 07059193355. Kuma ni gaskiya ba na kashe waya. In dai ka ga baka same ni ba sai in matsalar network, kuma ko na ga foreign number ne zan kira, kuma na san kwastoma ne, kuma da yadda Allah suna yadda da abuna, suna tura min kuɗinsu, kuma tsakani da Allah ina tura musu kayansu. Eh, gaskiya ina kira ga mata, especially yanzu da abubuwa sun zo duk sun yi yawa, komi ya yi tsada. Wata za ta ce kai gaskiya ita ta kashe kaza a mata menene, to ba shi ba ne dole dai ya da baka fasa cin abinci haka ba za ki ce ba za ki gyara jikinki ba, musamman ma matan aure, tun da ke kina cewa menene, miji dai zai samo abinci ya kawo miki, dan abun da in ki ce za ki gyara jikinki ba zai hana miki ba. Kuma ke in kina da abun yinki sai dai ya ga kina ta shine, kina gyara jikinki, kuma a je lokaci dare yayi ya ji komai normal, so kin gani zai ji daɗi. Amma sai ki ce wai ke tun da babu kuɗi menene abinci ya yi tsada ke ba za ki gyara jikinki ba, sai ki ƙi gyarawa. Ya zo ya ga wata tan ta gyara wadda in kyau ne ma bata kai ki ba, amma ita ta zo ta ba da 'yan kuɗinta an mata dirki, an gyara ta, an ba ta turare mai ƙanshi, tana turare jikinta, tana shafawa, tana ƙamshi, ya ga skin nata sai ya ga ta burge shi ya ɗauko miki. Ke kuma kin ɗoka kin ce wai saboda matsala abinci me wai ke ba za ki gyara jikinki ba. To duk ba shi ba ne wannan, kowane yana da mahimmanci gaskiya, da cin abincin da gyaran jikin is very important.
A gaida Maman Fahad, a nan shirin Ina Muka Dosa na wannan lokacin ya kawo ƙarshe. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin tsarabar da muka yi muku. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fata alkhairi.